Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar da shiri. Yau insha Allah zan fara da jaridar Réalité, inda shafin ta rawaito waɗanda suka kunna wuta a duk faɗin Manjo a gabas za su fuskanci hukunci mai tsanani. Ministan kula da yankuna Paul Atanga Nji ne ya bayyana hakan yayin ziyarar zaman lafiya da ya kai yankin gabashin Kamaru a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamba. Bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoban da ya gabata, wasu fusatattun mutane 'yan ƙwaya da aka ƙirƙira a lokacin sun ƙona gine-gine. Ba za a amince da komai ba, in ji Minista Paul Atanga Nji a ƙarshen tattaunawar da aka yi da dukkan ɓangarorin a Bertoua. Sai kuma jaridar La Nouvelle Expression a nata shafin ta rawaito sabon shiri na gwamnati. Ministan matasa da ilimin jama'a ya wallafa jerin sunayen matasa na farko da aka ɗauka ta hanyar neman aiki a ɓangaren motocin haya da babura, lamarin da yake sanya ayoyin tambaya da yawa. Sai kuma jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito almundana da kuɗin ƙasa. Asusun banki guda ɗaya na Noureddin Bongo, ɗan tsohon shugaban ƙasar, ɗan tsohon shugaban Gabon Ali Bongo Ondimba, zai iya ba da kuɗin tallafin karatun 'yan ƙasar na shekaru 20. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito cewa da amincewar hukumomi nake tattaunawa da 'yan bindiga, cewar Sheikh Gumi. Shehun malamin ya ce zai fi dacewa a nemi mafita game da matsalar tsaro maimakon kiran a kama shi. Jaridar Leadership Hausa a nata shafin ta rawaito NAF ta ragargaza mafakar 'yan ta'adda a Zamfara, ta hallaka da dama. Rundunar sojin sama ta Najeriya NAF ta tabbatar da cewa tawagar jiragen yaƙi na Operation Fansar Yamma ta lalata wata babbar mafakar 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda aka hallaka da dama daga cikin su. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun NAF Ehimen Ejodame ya fitar a ranar 15 ga watan Nuwamban 2025. Jaridar TRT Hausa ita kuma nata shafin ta rawaito mutum huɗu sun rasu bayan jiragen ruwa biyu na 'yanci rani sun kife a gabar tekun Libya. Ƙungiyar bayar da agaji ta Libyan Red Crescent ta ce an tura ma'aikatan agajin gaggawa zuwa wurin don ceto waɗanda suka tsira da ɗauko gawawwakin waɗanda suka mutu da kuma ba da kulawa. Jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta ƙara rubuta cewa an gano wasu matasa 14 masu shekaru 15, masu shekaru 16 zuwa 25 a ɗaure da sarka sama da shekara 2 a wata makarantar koyon Alkur'ani da ke unguwar Kemkiyan a yankin Sar da ke ƙasar Chadi. Hukumomi sun sanar da buɗe bincike don gano waɗanda ke da hannu cikin abin da suka kira rashin mutunta ɗan adam. Jaridar Mali Point a nata shafin ta nakalto Alassane Ouattara ya tafi Faransa kafin rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Ivory Coast. Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya sake tsayawa takara a ranar 25 ga watan Oktoba 2025 a wa'adi na huɗu na shekaru 5 akan karagar mulki. Ya bar Abidjan a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamban 2025 don zuwa Faransa. Jaridar DW Hausa ita kuma ta nakalto cewa Congo da 'yan tawayen M23 sun amince da sulhu. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 sun rattaba hannu kan wani sabon shirin samar da zaman lafiya da ya gudana a Qatar, wanda ke da nufin kawo ƙarshen rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a tsakanin su. Za mu karkare ne da RFI Hausa a nata shafin ta rawaito Macron zai karɓi bakoncin shugaban Ukraine Zelensky a birnin Paris. Shugaba Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Paris ranar Litinin, yayin da Faransa ke neman sake jaddada goyon bayanta na dogon lokaci ga Ukraine da kuma goyon baya a ɓangaren taimakon soja da na kuɗi. To madalla Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku kuma a cikin zaure na Mu Zagaya Duniya. A yau muna tare da Alhaji Yayi Barista kamar kowace Litinin. Insha Allah tare da shi za mu warware zare da abawa game da waɗannan labaran duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Alhaji Yayi Barista, barka da wannan lokaci.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdulaziz, masu kallo da sauraro duka muna gaishe su.
To madalla, kai tsaye za mu fara jaridar Réalité, inda a nan cikin gida a shafin nata ta rawaito waɗanda dai suka kunna wuta a duk faɗin Manjo a gabas za su fuskanci hukunci mai tsanani, cewar ministan cikin gida ko minista mai kula da yankuna Paul Atanga Nji, yayin wato ziyarar zaman lafiya da ya kai yankin gabashin Kamaru a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamba. Bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoban da ya gabata, wasu fusatattun mutane 'yan ƙwaya da aka ƙirƙira a lokacin sun ƙona gine-gine. Ba za a amince da komai ba, in ji Minista Paul Atanga Nji a ƙarshen tattaunawar da aka yi da dukkan ɓangarorin a Bertoua. Wannan al'amari, Alhaji Abbas, idan muka duba, akwai a kwanakin baya, ko in ce lokacin yaƙin neman zaɓe a nan ƙasar Kamaru, matasa da yawa an kama na kamawa, kuma wasu dai sun rasa rayukansu. To tun wannan lokacin ka duba, akwai waɗanda an riga da an sako su, kuma an sako su ne a bisa umarnin shugaba Mr. Biya, ko in ce umarnin wato ainihin gwamnatinsa wacce ita ta yi ƙoƙari. Kuma wannan sakin su da aka yi ya biyo bayan kiran madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya ba wa gwamnatin Mr. Biya sa'o'i 48 da a sako su. Idan ba haka ba, duk abin da ya faru ita za ta ɗau nauyi, abubuwa makamantansu duk ya fafaɗa. To a kwanaki labaru sun bayyana cewa gwamnati kamar ta amsa kiran Issa Tchiroma Bakary har ta sako wasu, amma kuma gashi wannan sanarwar na nuni da cewa za a ci gaba da wato tattaki, za a ci gaba da bincike akan waɗanda suka wato yi ƙone-ƙone da kuma tada tashe-tashen hankula lokacin zanga-zanga a yayin yaƙin neman zaɓe a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Me za ka cewa kan wannan kiran Paul Atanga Nji wanda ya fito jim kaɗan bayan wato fitowar Issa Tchiroma Bakary, ko bayan wato ainihin zaɓe a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda har ila yau suna Kamaru, amma wannan ɓangaren gabashin Jamhuriyar Kamaru ne, wato
sashen Bertoua? To, abinda minista ya faɗa a Este, a garin Bertoua, magana gaskiya, Manjo kam sun yi abun da suka yi. Abun da zan faɗa shine, wato minista Paul Atanga Nji, abun da ya kamata ya yi shine abu ɗaya zuwa biyu. Gaskiya ne, wanda aka kama su da laifi na ɓata kaya da gangan, ya kamata a ce an hukunta su. To amma kuma ƙalubale ne a gare su, su gwamnati. Ƙalubale ne a gare shi, shi minista da kuma ainihin wato shugabanninsu, duba ganin cewar suna da tabbacin cewar maganar da muke faɗa kullum, matasan Kamaru ba su da aikin yi, mafi akasarinsu 85 a cikin 100 'yan zaman banza ne, wanda suke 'yan afasa ne, kowa ya rasa, ba su da abun yi. To mafi akasari su ne matasan Kamaru. Suna jira dama irin wannan abu ya faru, irin wannan abu ya zo ya kasance cewar Sun fasa, sun ƙona, sun karya, su yi amfani da damar da ainihin wato suka samu.
sun yi amfani da damar.
To ƙalubale ne a wajen ainihin wato minista, ƙalubale ne a gare su, babban ƙalubale ne. Ya kamata yanzu su tunkara alkawarin da Paul Biya ya yi na maganan ainihin wato samar ma matasa aikin yi da ababen more rayuwa. To ya kamata a ce sun cika wannan alkawarin, su ɗauki ko da misali a ce kaso 3 ne a cikin 100, ko kaso 3 ne a cikin 100, domin abun da ba a yi shekara da shekaru ba, ba za a yi shi a yanzu ba. Amma ya kamata a ce su yi ƙoƙari su rage matasa 'yan zaman banza, domin mafi akasari irin wannan matsalolin idan suka tashi, duk mai aikin yi, wanda yake da abun yi, ko wanda yake da shago, ko wanda yake da ainihin wato abun da zai yi, ba zai shiga irin wannan ɓannar ba, ba zai shiga irin wannan taɓargazan ba. Mafi akasari masu yin wannan ayyukan ɗin za ka ga yawanci 'yan ƙwaya ne kuma da
kuma
ainihin wato wa'anda 'yan aikin moto, sun rasa abun da suke yi sai aikin moto. To irin su dama 'yan afasa ne, kowa ya rasa, wa'ansu a parking ma suke kwana, wasu ko ɗaki ba su da shi, balantana kuma su ɓata ma wai don su ɓata ma kansu. To ka gani ya kamata a ce yanzu in ya dawo Yawunde ya zauna ya yi nazari, su yi nazari sosai ya za su samar ma matasa aikin yi. Akwai ƙididdiga inda garurukan da aka fi yin ɓanna ainihin wato a faɗin wannan ƙasar. To ya kamata a yi bincike a ga wani hali matasan wa'annan garurukan suke ciki, me ya kamata da me ya kamata a tallafa masu. Jibge su a fursuna ba mafita ba ne. Jibge matasa yanzu ko Prison Nouvelle nan na bayan mu nan, za ka ga wato irin ɗaruruwan matasan da aka zuba a cikin prison nan ba kaɗan ba ne. Haka PK 14 ne ake cewa, Su ma a can irin ɗaruruwan mutanen da aka zuba a can a nan Douala ba kaɗan ba ne. Jibge matasa a a fursuna ba dabara ba ce.
yankin arewa mai nisa ma
Ni kam ina gani ya kamata a ce su yi ƙoƙari su samar ma matasa aikin yi, kuma a san yadda za a yi bincike duk matasan da ba a kama su da kayan wasu ba, wasu an kama su a wajen zanga-zangan ne kawai. To ya kamata a ce a babbar duk wa'anda ainihin wato ba su da wani tabo na laifi babba, ya kamata a ce shugaban ƙasa ya masu afuwa. Domin menene? Domin a ci da gaba da ƙasan ta zauna lafiya. Mafi akasari wa'ansu ɗin ba barayi ba ne, ba gurbatattu ba ne, amma idan suka shiga cikin fursunan ɗin, wasu a cikin ɗin ne za su koyi ainihin wato wata annobar. Idan sun fito kuma sai su zama suna da wani esprit daban, suna da wani abun nan daban. Ka gane ba, su shiga halin da wani hali wanda ba dama ba su da shi. To kaga wannan ba hikima ba ce. To ni ina ga ya kamata a ce a maida hankali akan matasa, a samu masu aiki domin ƙasan ta zauna lafiya.
Ba kawai a yi ta ta'allaka iya neman kama su ba ko?
Yawwa, shine kawai.
Insha Allah za mu ci gaba da Hausa Bakwai. Almundana da kuɗin ƙasa, asusun banki guda ɗaya Noureddin Bongo, ɗan tsohon shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo Ondimba, zai iya ba da kuɗin tallafin karatun 'yan ƙasar, Alhaji Yaya Barista, na shekaru 20. Fi sabilillahi, mun tattauna kai da safe kuma kowa ya riga san halin da wannan ƙasa ke ciki. Jami'ai ne na gwamnati, hambararriyar gwamnati Ali Bongo, ƙasar Gabon, wanda kowa ya riga da ya san a yanzu haka ana ƙoƙari na bincike na bankaɗo waɗannan jami'o'in ɗin. A kwanaki labaru sun bayyana cewa an gano uwar gidansa Noureddin, Sylvia Bongo, da kuma ɗanta Noureddin Bongo, wanda ya kai ga an zartar musu da hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Yau kuma gashi Noureddin Bongo, wannan labari ne, wannan banki guda ɗaya ne, akwai bankuna da yawa da yana makare da kuɗaɗe wanda ya ajiye su tsawon shekara da shekaru, kuma kuɗaɗe ne ana wato hasashe na al'umma ne, ba za mu ce kuɗin shi ba ne, ba za mu ce na mahaifin shi ba ne, kuɗaɗe na al'umma. Hajiya Yaya Barista, ya za mu fahimci wannan? Al'umma na fuskantar durƙushewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar ilimi.
Kamar yadda muka faɗa a shirinmu na safe, a kwanakin baya ma da muka yi magana a kai, na ce sassaucin da hukuncin da aka yi masu ma, an yi masu sassauci duba ganin cewar albarkacin mahaifinsu da kuma mulkin da ya yi da waye-waye duka. Sun samu dama ne, dama suka samu. Shi yasa kullum ke buga misali duk 'ya'yan shugabannin ƙasashenmu nan, musamman wa'anda suka daɗe a mulki, to wallahi idan aka ce za a tona, Allah kaɗai ya san abun da za a tona, domin shekara shekaru, wani za ka ga daga cikin 'ya'yan ma an haife su a cikin mulkin ɗin ne, sun tashi a cikin mulkin ɗin ne, sun san menene kuɗi, duk wata ƙofa da wani windo da wani rami na kuɗi sun sani. Komai da komai sun sani, kuma duk wata hanya ta ɓoye kuɗi a bankunan cikin gida da na ƙasashen waje duka sun sani. To kaga wannan ba wani abu ba ne na abun mamaki ba, duba ganin cewar irin yadda shugabanci yake a ƙasashen mu a Afirka. Amma idan aka ɗauka aka yi maganan matasa, wannan koma baya ne ga matasa, duba ganin cewar kullum muna maganan cewar matasa su zamanto masu hazaƙa, masu gaskiya da amana. Yau sai gashi to, amma zai yiwu kaga wannan sun samu dama ne fiye da kima, domin an bar musu dama ne su juya ƙasa yadda suke so. Ina tabbatar maka wannan kuɗaɗen da suka kwasa na tattalin arziki, economy ɗin ƙasar ne na shekara da shekaru suka kwasa, domin shi Muhammad Ali, gaskiya wato irin mahaukatan kuɗin da aka samu a wajen shi nan.
Mataimakin darakta ko?
Wato kuma ma mataimakin darakta ne ma. To kaga irin ma, to shi wanda shi mataimaki ne, to daraktan kuma sai nawa kuma ya tara.
Ya kamata a bincike ma biyo kan shi.
Dole ne, dole ne, dole ne.
dole ne, Tunda yake ba
Ai ba za su bari ba, kai dai za ka ji suna ta fitowa ɗaya bayan ɗaya. Gidaje site wanda ya gina 40, da kuma gidaje ina ga biyu ne ko a Paris ko, da kuma ina ga a Morocco ne ko?
Morocco.
Yawwa, da motocin alfarma guda 16, yaro matashi 'yan shekara 30 da wani abu, motocin alfarma har guda 16 wa'anda na biliyoyin kuɗi. To kaga wannan ko shugaban wata ƙasar bai yi wannan ba, ko shugaban, domin kuɗaɗen da ya tara nan, to ko shugaban wata ƙasar ba yi da su. Ballantana kuma shi. To kaga wannan abu ne wanda yake dole mu jinjina ma shugaban ƙasan Gabon, yadda yake ƙoƙari na ƙwaƙulowa. Kuma kamar yadda na faɗa da safe, dole ne wa'annan kuɗaɗen ɗin A yi amfani da su wajen wato raya tattalin arziki na al'umma, musamman dai abin da zai shafi talakawa kai tsaye, musamman harkar lafiya, asibitoci, inganta magunguna asibitoci da inganta asibitoci da kayan aiki na zamani, na'urori masu kyau, da kuma rage ainihin wato farashi, rage me ake kira sassauta ma talakawa wajen samun wato magani a kan lokaci, da kuma saka kuɗi ta fannin ilimi, da kuma ɓangaren ruwan sha da kuma wutar lantarki. Wannan abu ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda zai ishi talakawa, zai kai ga talakawa kai tsaye. Kamar yadda na faɗa da safe, ba zai yiwu a ce za a je a gyara su airport ko za a je a yi wani abun da bai shafi talakawa kai tsaye ba. To ya kamata a ce wanda talaka sun ga wannan zunzurutun wannan farin kuɗin da aka samu, to ya kamata a ce su san cewar kuma a sanar a jaridu ga inda ake sa wa'annan kuɗaɗen, kuma talaka su kansu za su ga canji. Muddin wannan kuɗin ya shiga inda ake faɗan ɗin, to dole ne za su ga canji, za su ga canji akan wannan ɗin, akan ainihin wato inda aka saka kuɗin. To abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya kamata a ce a tsananta bincike. Duk wani wanda ya tafi da gwamnatin Ali Bongo, to ya kamata a ce ya shiga hannu kuma su fuskanci hukunci. Wayo Allah, wannan abun da suka nan, inda a ce irin Koriya ta Arewa da ko China ko Iran, ai yanzu da sun gama yawo. Tun yaushe da an gama hukuncin kisa a kansu, domin wannan cin amanan ƙasa ne. Kuma su wannan manyan ƙasashe, musamman China, Korea, North Korea da kuma irin su Iran, cin amanan ƙasa hukuncin kisa ne a wajensu. To kaga lallai Gabon inda a ce tana irin wannan hukuncin ɗin, to da wanda za a kashe suna nan da yawa, suna nan da yawa. To kaga wannan gaskiya kamata a ce a yi hukunci mai tsauri a kansu, duba ganin wasu idan suka ga haka su ma ya zama darasi a gare su.
Jamhuriyar Gabon, idan ka duba, Alhaji Barista, tana ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka mai da arzikin man fetur wadda kowa ya sani. Kuma in ka duba, yawancin shugabanni a nahiyar Afirka ba sa mayar da hankali musamman akan jami'o'in gwamnati, ko in ce mukarrabansu, musamman ɓangaren kadarorinsu da kuma ayyukan da suke yi na yau da kullum. Ba ganin ko shi ma ka iya taka muhimmiyar rawa, ka iya yin tasiri wajen gano ire-iren waɗannan mutane
masu almundahana? A nan suka samu kuɗin ɗin ai.
Rashin
arzikin man fetur, arzikin man fetur da rashin bincike, a nan suka samu kuɗi. Kar ka yi mamaki, rijiyoyin man gaba ɗaya a hannunsu suke. Rijiyoyin man ƙasar a hannunsu suke. Idan suka kwashi mai, rijiyoyin mai, idan suka kwashi mai na shekara ɗaya, ai ba ƙananan biliyoyi. Kar ka yi mamaki yanzu a samu wasu asusun a ƙasashen Turai kuma wanda daloli ne suke a nan. Ka manta lokacin da aka yi juyin mulkin, ka manta ainihin wato buhunhunan kuɗaɗen da aka samu a gidajensu?
Su Ghana
Buhunhunan kuɗaɗe da aka samu, wannan sun ma fi ƙarfin ma, sun ma fi ƙarfin ma a kai banki. Ka gani ba, ai abu Ka san matsalar daɗewa a mulki illa ne.
ne na cikin gida ma kenan.
Muna maganar mulkin Paul Biya nan, ba wai ba ma son Paul Biya ba. Daɗewa a mulki illa ne.
Sosai.
Illa ce babba, domin menene? Wato daɗewa a mulki, yau shekara 43 da Paul Biya yana mulki, yau idan a ce za a samu canjin gwamnati a ƙasar nan, a sa bincike, wallahi tallahi wa'anda ya mulki tare da su, idan hankalinka ma ba zai ɗauka ba.
Sosai, sosai.
Hankalinka ba zai ɗauka ba.
Ɓarayin suna da yawa.
Domin arzikin shekara da shekaru suke kwasan arziki, kuma ba ma ganin komai a ƙasar.
Haka ne.
Ba ma ganin komai a ƙasar, kuma ƙasar tana da arziki. Ina suke kai arziki in ba ɓoyewa suke yi ba? Ai shine kawai gaskiyar magana.
Ba ingantattun tituna.
Shine ba.
Da sauransu. To, za mu ci gaba da Aminiya, nata shafin ta rawaito: da amincewar hukumomi nake tattaunawa da 'yan bindiga, cewar Sheikh Gumi. Shehu malamin ya ce zai fi dacewa a nemi mafita game da matsalar tsaro maimakon kiran da a kama shi. Alhaji Barista Sheikh Gumi dai ba yanzu yake fuskantar wannan suka ba. A kwanaki ya yi sanarwa a shafinsa na Facebook ma, ya ce ya rubuta abubuwa makamantan haka, kamata ya yi dai a daina suka, a daina wato kiraye-kiraye akan a kama shi. Kuma ya bayyana cewa ko a shekarar 2021, zuwan da ya yi musamman a jihar Kaduna, dajin da ya shiga na tattaunawa da 'yan bindiga, ya je ne a matsayin shi na malami da kuma yin sulhu da kuma kira da su ajiye makamai da kuma yi musu wato wa'azuzzuka makamantansu. Kuma ya ce ba ma shi kaɗai ya tafi ba, ya tafi ne da kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ta Kaduna da kuma mataimakin sufeto 'yan sanda na ƙasar tarayyar Najeriya gabaki ɗaya, tare suka je wannan waje. To amma ba duba wannan ɓangare na wato ainihin hannu na gwamnati a wannan tattaunawar shi da 'yan bindiga, ana duba wato matsayin shi na malami Na tattaunawa da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga. Alhaji Barista, me ake, a wani matsayi ake a yanzu hakan nan game da wannan al'amari fi sabilillahi?
Ka san matsalar inda take ne? Najeriya ba a son gaskiya, kuma ba a son zaman lafiya. Wanda suke amfani da tashin hankalin suna arzuta kansu, suna neman arziki, suna cin kuɗaɗe, musamman ta ɓangaren tsaro, to ba za su taɓa son wani ya saka hannu domin a samu sulhu ko a samu zaman lafiya, wannan abun ya tsaya, domin harkan cin abincinsu, harkan sa kwashe kuɗinsu zai tsaya. Abu na farko. Abu na biyu, Dr. Ahmed Gumi ba sau ɗaya ba sau biyu ba ina tattaunawa da shi, na je har gidansa, na kasance tare da shi, da bakinsa ya gaya mani wannan. Ina ga haɗuwanmu na farko tun farko a bara, da bakinsa ya gaya tun a bara, ai ba tun yau ake so a kama shi ba.
Dama.
Ake tun zamanin gwamnatin El-Rufai.
Ai magana ma 2021.
Tun zamanin gwamnatin El-Rufai, shekara shekaru, ba yau ba ne ba ake maganan cewar a kama shi ba. Kuma wanda suke kiraye-kirayen a kama shi, in za a duba sai a ga shin su wane ne wanda suke wannan kiraye-kirayen a kama shi. Idan wanda suke kiraye-kiraye a kama shi, idan ka raba su ɓangare uku, ɓangare ɗaya, Allah sarki, za ka same su abun tausayi ne, talakawa ne wanda ba su gane inda aka dosa ba, wanda kuma su ne wanda suke shan wahala. Ɓangare na biyu, wanda suka saka adawa ne, wanda suka saka adawa da shi ne, maimakon a ce su ne ya kamata su yi wannan su zama wani abu su samu suna, sai kasance cewar ba su ba ne. Ɓangare na uku, waɗanda suke moran ainihin wato wanda suke da interest wajen harkan ta'addancin nan, wanda suke da interest ta fannin sa, to su ne suke da ainihin wannan ra'ayin ɗin. Kar mu manta Dr. Ahmed Gumi, kar mu manta ba jahili ba ne na farko. Kuma kar mu manta malamin addini ne ta ɓangarori daban-daban, kuma ɗan boko ne, doctora ne. Kar mu manta kuma tsohon jami'in soja ne. Shi a jami'in soja ma shi likita ne. Domin da bakinsa ya taɓa yi mani bayani ainihin wato likita ya yi, na tattauna shi ya ɗauka man wani misali akan likita, wato idan baka yi awa, baka auna mutum ba, baka gane ciwonsa ba, ba za ka gane cewar maganin da za ka bashi ba. Kar mu manta da wannan. Kuma kar mu manta Najeriya tana bisa dokoki na tsarin mulki da tsarin tsaro na ƙasa, kuma ya san sha'anin tsaron ɗin. Kar mu manta yana zaune a jihar Kaduna, kuma ya san me Kaduna ta fuskanta, dukkan mu mun sani. Domin dukkan mu mun san, duk wanda ɗan jihar Kaduna ya san wani irin ƙalubalen tsaro ne jihar Kaduna ta fuskanta tun shekara ta 2001 zuwa 2002 zuwa 2003, 2004. Na san wannan matsalar da wayona, shekara 2003, yaƙin Zangon Kataf, yaƙin kudancin Kaduna. Kowa ya san wannan. Kuma kar mu manta Dr. Ahmed Gumi, a yanda muke ganin su bidiyo da fotuna yanda yake tafiya wannan daji, kwana-kwanan nan shi da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yanda suke tafiya. Da farko dai ba su kaɗai ne malamai, su ne dai jagorori, amma akwai malamai da yawa waɗanda suke rufa masu baya. Akwai wanda suke raka su, akwai wanda suke goyon bayan su, akwai wanda suke ba su shawarwari, akwai wanda suke nuna musu haɗin kansu, ka gane ba? Kamar irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, musamman su Sheikh, akwai dai malamai da yawa waɗanda suke ainihin da limamin Sultan Bello, suna nan da yawa waɗanda ainihin suke goyon bayan su da addu'a da shawarwari da kuma rakiya da kuma wasu abubuwa, littattafai da duk wasu abubuwan da ake buƙata, ka gane ba? Kuma kar mu manta akwai tsari na ɓangaren tsaro, duba ganin cewar shi masa jami'in tsaro, tsohon jami'in tsaro ne, ba zai taɓa tafiya shi kaɗai ba. A fotuna da bidiyo muna ganinsa da jami'an 'yan sanda da jami'an DSS, tare yake tafiya da su.
Haka ne, haka.
Kuma kaga akwai wata tafiya da ya ma har da kwamishinan 'yan sanda gaba ɗaya na jihar Kaduna, da kuma mataimakin sufeto na 'yan sanda da kuma waye-waye da wasu manya daga cikin DSS.
2021.
Yawwa, da wasu manya kuma daga cikin DSS duka yana tafiya da su. To, shin idan ana son gaskiya, idan ana son gaskiya, Ana so a kawo ƙarshen harkar wannan ta'addanci, tunda har Dr. Ahmed Gumi ya san inda wannan 'yan ta'addan suke, har ya iya kai kansa. Su wa'annan shugabannin DSS da 'yan sandan da yake tafiya da su, sun je sun ga inda suke.
Me yasa ba a ɗauki mataki?
Me yasa su gwamnatin din, idan da gaske suke sun ga dama, me yasa ba za su ɗauki mataki a kansu ba?
Ayar tambaya.
Me yasa ba za su ɗauki mataki a kan wannan 'yan bindigan ba?
Gaskiya ne.
Ka gani, domin akwai wani zuwa da
Da yake shi ba hurumin shi ba ne, ba aikin shi ba ne ko ɗaukar mataki, ya yi abin da yawa matsayin malami, su musu wa'azi, ko watakila za su ajiye makamai.
shi ya yi abin da zai iya a matsayinsa na ɗan ƙasa. Yes, a matsayinsa na ɗan ƙasa, shi yana bin Yana bin me ake kira, yana bin hanyoyin sulhu ne.
Duk bai tasiri ba, amma sun san maɓoya.
Abin da zai iya yi ne yake yi, shi ba zai ɗauki bindiga je ya yaƙe su ba.
Tabbas, tabbas.
Abin da zai iya yi ne zai yi. Kuma yau in gwamnati za ta yaƙi mutanen nan, ba zai iya hanawa ba, zai iya hanawa ba.
Sosai.
To tunda gwamnati ba ta yaƙe su ba, shi sai ya ɗauki hanya a sassauta wa mutane. Ana magana tun da Dr. Ahmed Gumi ya fara samun wannan, akalla an ceto mutum kusan sama da mutum 600 ainihin wato
600 a lokacin
A lokacin su akalla an samu mutum sama da 600, ka gani ba? Haka da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da suka fara. To kaga wannan za mu iya cewa nasara ce. Yau wa'annan mutane idan ba a je aka kwato su a hakan din ba, jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji ba su je suka kwato su ba, me kake tunanin wa'annan mutane 600 ne, me kake tunanin za su shiga, wani hali za su shiga? In ba a kashe su duka ba, duk wa'anda ainihin wato kana tsammanin cewar duka 600 na za su iya fitowa? Duka za a kashe su ko kuma a karɓi kuɗaɗen su. To idan ana maganan tsaro, kullum ni ina goyon bayan sulhu. Saboda menene? Saboda me nike goyon bayan sulhu, Abdulaziz? Hausa suka ce faɗan da ya fi ƙarfinka, wallahi ka mai da shi wasa. Domin menene? Yau al'ummar Najeriya, me yasa ka ga jihar Katsina, ai ba malamai ba ne suke jagorantar sulhu, da suka ga gwamnati, su ciyamomin mayar, ciyamomi na local government da yan gari, da suka ga gwamnati ta ƙi yan bindiga, ba ragaman kansu. Sau nawa ina yin shiri a nan a kai, sau nawa mutane ba ragaman ɗaukan shirin sulhun suka yi da kansu ba, su yan garurukan irin su Kankara, su ina, su ina, su ina, su ƙananan hukumomin nan da ciyamomin su da sukan za su je su zauna da yan bindiga, su yi alkawari da su, su yi yarjejeniya da su, su yi sulhu da su. Ka gani ba, su yan gari. Ana maganan cewa Dikko Raɗɗa yanzu ya ce duk garurukan da suka yi sulhu da yan bindiga zai taimaka musu, zai kaza kaza. Da ana ganin shi ma yana da zafi, ya ce bai zai sulhu da yan bindiga ba. A zahiri ba a gan shi wajen sulhu da yan bindiga ba, amma kowa ya san cewa Dikko Raɗɗa yana da hannu wajen sulhu da yan bindiga a jihar Katsina. To kaga yanzu ba an fara samun zaman lafiya ba, an fara samun zaman nasara ba. Kwanakin bayan nan na yi shiri akan matsalan Kaduna, hanyar Mondo Kaduna zuwa Birnin Gwari zuwa Mariga zuwa Durgu zuwa ainihin wato har zuwa Kontagora, jihar Neja. A wannan hanyar din shigar su Malam Dr. Ahmed a wannan hanyar din, yanzu hanyar Birnin Gwari sun samu zaman lafiya. Da kuma baka isa ka bi hanyar Birnin Gwari, na san hanyar din, baka isa ka bi hanyar Birnin Gwari ka tafi Niger State ba, ka gani ba? To wannan nasara ce. To kaga Dr. Ahmed Gumi yana yin abun da ya iya, kuma muna fatan cewar Allah zai kare shi kuma za a ci gaba da samun nasara, domin gudunmuwar da ya ba da wajen ainihin wato maganar harkar zaman lafiya da kuma ceto matasa, ceto mutanen da aka kama, wallahi ba kaɗan ba ne. Sai dai mutum kawai ya faɗi don ra'ayinsa, ya faɗi wani abu daban saboda ƙin gaskiya, amma in dai mutum zai faɗi gaskiya tsakani da Allah, to an samu ci gaba wajen maganar sulhun nan.
Za mu ci gaba da TRT Hausa, shafin da ta ce mutum huɗu sun rasu bayan jiragen ruwa biyu na 'yan cirani sun kife a gabar tekun Libya. Ƙungiyar bayar da agaji ta Libyan Red Crescent ta ce an tura ma'aikatan agajin gaggawa zuwa wurin don ceto waɗanda suka tsira da ɗauko gawawwakin waɗanda suka mutu da kuma ba da kulawa. Alhaji Barista, ila yau ana ci gaba da wato ainihin tattaunawa kan wannan al'amari, 'yan uwa matasa maza da mata masu barin ƙasashen su, musamman a nahiyar Afirka, masu neman wato ainihin ingantaccen rayuwa wasu ƙasashe. Wasu dai da dama hakikanin suna yin nasara, suna tasiri, amma mafi akasari waɗanda suke wato ainihin barin ƙasashe domin zuwa neman ingantaccen rayuwa wasu ƙasashe, musamman nahiyar Turai, za ga cewa a hanya sukan rasa rayukansu, idan ba cikin ruwa ba ko akan danga ko kuma a hanya dai abubuwa makamantansu, ko a Sahara sukan rasa rayukansu. To wannan a Libya ne, wanda ba karo na farko ba ne ake ganin mutane na rasa rayukansu a cikin teku na wannan wato ainihin ƙasa ta Libya. Wani irin kira za mu ci gaba da yi har ila yau akan matasa waɗanda
Sukan bar wato cikin gida, sukan bar ƙasashen su domin zuwa neman mafaka ko in ce ingantaccen rayuwa wasu ƙasashen Turai da hanyar wato ainihin cirani da sauransu. Wani irin kira za mu iya yi, Alhaji Barista, irin wannan lokaci?
Ka san matsalar ɗin, za mu duba matsalar ɗin ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, lalacewar shugabancin mu a ƙasashen mu, shi yasa kake ganin
rashin ɗaukan matakin su,
aikin yi, ba ma da rashin ɗaukan mataki ba, rashin inganta rayuwar matasa da kamfanoni da kuma ayyuka.
Shine kamfanoni, rashin ɗaukan mataki a
Matasa babu aikin yi a ƙasashen mu, to kaga dole ya kasance cewar wasu su fita, domin in baka fita ba ma zaka zama ɓarawo. In ka zama ɓarawo kuma zaka ƙare a fursuna. To daga ƙarshe dai abun haka ne. Na san akwai da dama wanda suke tafiya su tsallaka, akwai da dama wanda suke tafiya su mutu. Haka zalika kuma wasu matasan kuma akwai gaggawa, akwai raina sana'a, akwai raina abin da ya kamata a yi, a riƙe, me ake kira, wato mutum ya riƙe kansa.
Da rashin haƙuri ko?
Da rashin haƙuri. Haka zalika kuma akwai gaggawa. Yau a duk ƙasashen duniya idan za ka tafi, akwai sharuɗan da za ka bi, ka bi ta hanya ta lalama, ta biyayya, ta lalama, ta hanya mai kyau wanda za ka isa. Bari in gaya maka, akwai wata baiwa Allah, 'yar Bamenda ce. Jiya da daddare muka raka ta aéroport nan Douala. Ina ga sun tashi ƙarfe 3, sun isa ƙarfe 8 da minti 15 Algeria. Yanzu ƙarfe 10 na daren nan jirgin zai tashi, sun tafi Dubai. Kamin ta tafi Dubai ɗin nan, ta samu aiki, ta samu aikin da za ta yi, kuma ina ɗaya daga cikin wanda suka yi mata hanya. Ta samu aikin da za ta yi, an gama komai da komai. Ni na jagoranci, ni na yi mata passport ɗinta a nan, ni na yi mata passport, aka yi mata komai da komai. Ta zo Duwala, kusan satinta guda a Duwala. Yanzu jiya kaga suka tashi. To yanzu an samu mata aiki. Yanzu misali wanda ainihin wato ya biya mata kuɗin, wanda ya biya mata kuɗin, ya kashe kuɗinsa komai da komai, misali aka kai da aka samu mata aiki, ka gani ba, a wata 6 za ta yi zaman shekara 2 a can. An yi mata takardu komai da komai, za ta yi zaman shekara 2 a can. Duk wani rashin lafiya ko zazzaɓi ta yi a wannan ɗinsu yake. Kuma a wata 6 za ta biya kuɗinsa da ya kashe har da ribansa. Saura wata, me ake kira, shekara 1 da rabi ko, duk abin da ta samu wannan nata ne. Yanzu kuma albashi a dirham ne, kuɗin su dirham ne. Yau dirham, yau in aka ce ma 20 dirham, wato dirham 20, dirham 20 aƙalla ina gaya maka ya kai kusan 50 000 francs CFA. Ka gani ba? To kuma a par jour, bari in gaya maka, a wata, aƙalla a wata bata kasa ba, za ta samu presque kusan 400 000 francs CFA a wata. Wannan an yi dépense, an yi komai, an biya kuɗin ɗaki, an yi komai da komai. To kaga wannan Yawwa, to kaga wannan shine maganan gaskiya, shine tsari, ka gane ba?
ta bi ta hanya
Ba yanda za a ce kuma bon, wasu ba su samu irin wannan hanyar ɗin ba, ka gane ba? Wasu kuma ba su
wasu ɓangaren samun su passport, su visa da sauransu.
Ba su samu irin
Yawwa, rashin a matsayin su na matasa mafi akasari.
Kuma ba su da kuɗin da za su yi wannan takardun domin su biya kuɗin jirgi, domin ita wannan aƙalla an kashe kusan 2 millions francs CFA.
Yawwa.
Kusan 2 millions francs CFA. Amma kar ka manta, akwai wanda suke riƙe kuɗi kusan 3 millions, 4 millions su tafi. Bara ba akwai wata a nan Duwala, a nan Nouvelle ɗin nan ba, ta sai da salon ɗinta ba, ta tafi kusan combien de millions ta riƙe, ta tafi, a ƙarshe ta je ta mutu a cikin ruwa ko a désert ne in ban manta ba, ko a Ta je ta rasu a cikin ruwa.
ruwa ne. A ruwa, a ruwa.
Yanzu wannan kuɗin ɗin, misali inda ta haƙura, in Dubai, in Qatar, in Kuwait, in Oman za ta je, misali ta nemi hanya, ta yi takardunta, ta yi komai da komai, ana ba da takardun wannan, takardun su shekara 2 ne ake ba da. Misali in kai ne kai dépenser kuɗinka, ka samu aikinka, ka gane ba? Yanzu haka akwai wanda suke yin hanya yanzu haka zuwa, me ake kira, Canada, akwai na Rasha. Akwai Rasha, kuma akwai aikin ɗin kamin ka tafi, akwai aikin ɗin yana jiran ka. Akwai albashinka kamin ka To ka gani ba?
Tun a nan dama ake yarjejeniyar.
Amma ku tashi ku tafi ta Niger, ku tafi ta Algeria, ku shiga Niger, ku shiga Agadez, ku shiga Algeria, a Libya, kai a ƙarshe a cikin Sahara ma suke mutuwa wasu tun kamin su shiga ruwa.
Haka ne.
Wasu ma in suka shiga ruwa suka yi mutuwa a ruwa ma, wasu ma ba sun ji daɗi ma a cikin ruwa ba. Wasu Sahara a yashi, yashi ne suke ci.
Ga wasu 'yan Caji kwanakin da suka mutu a Sahara, sanda Sai bayan kwanaki 11 aka gano akwai gawawwaki a cikin ƙasa.
Ka gani ba? To kaga wannan ci baya ne a ƙasashen mu Afirka.
Aka gano gawawwakinsu.
Ya kamata a ce a ɗauki matakai.
Gaskiya ne.
Ƙasashen mu su buɗe ƙofofi, misali a Kamaru gwamnati ta buɗa, ta yi hanya, misali a ce a buɗe ofishi, duk matasan da suke so su tafi misali Turkiya, misali irin ƙasashen Laraba na Oman, Kuwait, Dubai, Qatar, irin ko Saudi Arabia, misali Iran, irin su America, misali Faransa nan, a ce ya kamata a yi wani tsari, duk matashin da yake so ya tafi ya je ya cika form, ka gane ba? A ce a ɗauki China ba suna zuwa Afirka ba, India ba suna zuwa Afirka ba, kuma matasa ai neman suka zo yi, ai da sanin gwamnatin su ne, kuma a ƙarƙashin gwamnatin su ne, kuma biya, kuma suna zuwa su yi neman su ne.
Haka ne. Haka ne.
To da ya kamata a ce mu gwamnatocin mu su yi irin wannan tsari, a buɗe wani ofishi na musamman wanda zai kula da wannan. Misali wanda yake da kuɗinsa ya zo a yi mashi takardu, a ɗauki a ƙarƙashin kulawar gwamnati ya tafi. Misali ko da ka je ba wanda zai kama ka.
Haka ne.
Ko in an kama ka za a iya samun matsala.
Tun da dama Tun da dama akwai yarjejeniya tsakanin wannan ƙasa da inda dama za ka je.
Yau kai a Kamaru yanzu, kai a Kamaru yanzu baka isa, in kai ka kuskura kai rigima da ɗan China ko ɗan India, in kai wasa zaka ci fursuna.
Ga Haka ne.
Zaka ci fursuna. Saboda menene? Saboda a ƙarƙashin doka suke, a ƙarƙashin tsari doka suke suka shigo ƙasar nan. Ka gani ba? Yau ba ga 'yan China nan a kasuwannin mu suna yin abin da suka ga dama ba. Me ya kawo wannan? To mu a ƙasashen mu rashin sanin mutuncin kanmu ne, rashin sanin mutuncin kanmu ne, ba komai ba ne. Su China nan da kake gani su ma talauci ne ai, talakawa ne ai. Kana ga suna zuwa suna buɗe shaguna, suna zuwa suna tura pus. Akwai ɗan China da na ga, akwai Pakistani da suke zuwa suna tallan Suna tallan su ampli, su tasoshi, suna tallan anguwa anguwa.
Sosai, sosai. Muna ganin su. Muna ganin su.
Ba talakawa ba ne su ma, aventure ne suka zo nema suka zo.
Aventure ne.
Amma ka tabbata gwamnatin su ta san da zaman su.
Haka ne.
Me yasa mu ba za mu yi irin wannan tsarin ba? Me yasa mu ba za a bi irin wannan tsarin domin mu samu yadda za mu shiga.
Kuma muna da dama, ba wai ba mu da dama ba. Kawai rashin mayar da hankali na kan matasa.
Yau akwai ni, akwai mata, akwai mutanen da na sani, akwai mutanen da na sani a Cameroon ɗin nan, wa'anda yanzu haka suna Dubai, suna Qatar, Kuwait, Oman nan da yawa suna nan, kuma sun samu aiki, kuma ta sama suka tafi, ta jirgi suka tafi, shekara biyu biyu sun samu wannan takaddunsu. Ka gani, sun samu takaddunsu, yanzu suna can suna neman su shekara 2 zaka iya akwai wadda na sani kwanan nan ta dawo, ta je ta yi aikin ta, yanzu haka tana ƙoƙarin buɗe shago a Bafoussam, ta samu kuɗinta. To me ya fi wannan? Akwai wanda shi ma yanzu haka shi ma ya tafi Oman, shi ma ɗan Bamenda ne, shi ma da takardunsa ya tafi.
Gaskiya ya kamata tunasarwa matasa, tafiya dai babu, ba za a ce dai babu kyau ba, domin tafiya wasu suna yin nasara, suna samun abin da suka nema, amma mafi akasari idan dai hanya tafiya ta ƙasa ne, ta hanya da ba bisa ka'ida ba, yawa lokacin ake samu.
Duk duk wanda ya kasa tafiya.
Amma da kamar yadda ka faɗa ne ɗazu, matashi ya yi haƙuri, ko ma nawa ne a tara, a samu takardun da ya fi dacewa, da ya fi cancanta, a tafi ta hanyar da tafi dacewa.
Mutum ya bi hanya.
Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito a Alassane Ouattara ya tafi Faransa kafin rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Ivory Coast. Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya sake tsayawa takara a ranar 25 ga watan Oktoba 2025 a wa'adi na huɗu na shekaru 5 akan karagar mulki. Ya bar Abidjan a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamba 2025 don zuwa Faransa. Me ya je yi a can? Aji baya ya barista. Ranar 8 ga watan Disamba zai rantsuwar kama aiki, kuma sababban su ne, ba za mu ce dai ba kan ba mu ce da kan shi aka fara ba. Kuma a koda yaushe fatan mu dama ya zama cewa ƙasashe na Afirka sun fahimci cewa akwai wasu ƙasashe na Turai waɗanda burin su shine su kwashe na kwasa a ƙasashen mu, su sace na sacewa, su yi abin da suka ga dama, musamman Turawa mulkin mallaka. Alassane Ouattara me ya je yi a ƙasar Faransa tun ranar Juma'a?
To, Abdulaziz, me ya je yi a ƙasan Faransa? Kar ka damu, zan kira shi a wayan tambaye shi. Ka gane, idan na tambaye shi Idan na tambaye shi, idan na tambaye, zan ce ana tambaya me ya je yi.
Labaru za su tabbatar mana.
Idan na tambaye shi ya gaya mani, zan gaya maka. Amma abin da zan gaya maka shine
Ba damuwa, barista.
Idan duk wanda ya san tsakanin Alassane Ouattara da ƙasan Faransa, bai kamata ma ya tambayi me je yi ba.
Akwai alaƙa mai ƙarfi.
Bai kamata ma ya tambayi tsakanin Cote d'Ivoire da Faransa, bai kamata ma ya tambaya ma me je yi a Faransa. Duk wanda ya san, kar mu manta, Alassane Ouattara fa sai surukin su ne, kuma yaron su ne. Zan iya cewa yaron su ne, duba ganin cewa yana masu abun da suke buƙata, kuma suna yin abun da suka ga dama a Cote d'Ivoire. Amma kar mu manta, Alassane Ouattara a 'yan shekarun da ya gyara Cote d'Ivoire, ya gina ta, ya gyara ta. Wato Matsalar da ake fuskanta, mecece matsalar ne?
Tsawon shekaru 15.
Alassane Ouattara, wato bauta ko kuma a ce wato mai da hankalinsa akan Faransa ba ƙaramin matsala ba ce. Domin ita ƙasan Faransa nan, wallahi tallahi, kamar yadda babanmu, dattijonmu, dattijon arziki, tsohon direba daga, ya sunan maganin?
Niger.
Daga Niger ɗin nan, yanda yake faɗa ko ɗazu yanda ya magana a kai, to gaskiya kaga abu ne wanda yake abun a duba ne. To amma idan aka duba aka ga Alassane, wane ne Alassane Ouattara, wace ce ƙasan Faransa, to bai kamata ba ma mu damu kanmu ma akan cewar me alakan Alassane Ouattara da Faransa ba. In ba manta ba, zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari marigayi, Allah ji kanshi, sun yi ƙoƙarin haɗa kuɗi na ECO. Ana zargin Alassane Ouattara shi ya wargaza wannan Shi na ECOWAS ba, shi ya wargaza wannan tafiyar ɗin.
kuɗin bai ɗaya.
Saboda me? Saboda Faransa ba ta yadda ba a wannan lokaci. Kaga zamanin, ina ga ban manta ba, Bazoum ne yake mulki a wannan lokacin da IBK, Ibrahim Boubacar Keïta yana mulki, dukansu dai suna nan, ba a yi juyin mulki ba. To kaga a wannan lokacin ɗin an yi ƙoƙarin haɗa kuɗin bai ɗaya. Faransa tana ganin idan wannan abun ya tabbata, kusan kaso 70 cikin 100 na wannan ɗinta ya faɗi a wannan lokacin.
Haka ne.
To kaga shi yasa suka yi wannan. To ni gaskiya ina fatan dai al'umman ƙasan Cote d'Ivoire, wanda ya ci gaba da mulki, ya ƙara ba kansa, ko kuma a ce ya samu nasara a kai, ya ci gaba da gyara ƙasan Cote d'Ivoire, ya ci gaba kuma da inganta matasa, ayyuka da kuma ƙoƙari tallafa matasa. Yau mu ma inda za mu samu irin aikin da yake, irin gyaran da ya a Cote d'Ivoire, da za mu samu irinsa a Kamaru ko rabinsa, ai da mun ji daɗi.
Tabbas.
Ko rabinsa. Ƙasan mu nan fa, wallahi tallahi, duk wanda ya ce ma ƙasan nan na tafiya, ƙarya yake. Sai dai wanda yake kifin rijiya, wanda baya tafiya ko ina, baya yawo a ƙasan nan.
Za mu dai gani
amma muddin mutum zai motsa a ƙasan nan, to cewar ya san ƙasan nan, ya san irin wahalan da ake sha.
Za mu dai gani sakamako bayan ya yi rantsuwar kama aiki, insha Allah. Za mu karkare da RFI Hausa, shafinta ta ce Macron zai karɓi bakoncin shugaban Ukraine Zelensky a birnin Paris. Shugaba Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Paris ranar Litinin, wato yau kenan, yayin da Faransa ke neman sake jaddada goyon bayanta na dogon lokaci ga Ukraine da kuma goyon baya a ɓangaren taimakon soja da na kuɗi. Hajiya Barista, kan wannan al'amari, shugabar Tarayyar Turai ta fito ta yi magana kan Ursula von der Leyen, wacce ta ba da shawara, shawarar ta kuma akwai kamun hankali sosai, da yake ita ƙasar Rasha tana da babban banki, in ka duba musamman a ƙasar Belgium. Ta ce ina ma da za a iya amfani da kadarorin wannan banki, banki ne da an daɗe da dakatar da shi, a yi amfani da kadarorin bankin domin a samar wa ƙasar Ukraine maƙudan kuɗaɗe da za ta gina kanta, aƙalla euro wato biliyan 140. Idan ya so daga baya Rasha, daga baya wato Ukraine za ta biya wato ainihin waɗannan kuɗaɗen idan Rasha ta biya diyya na abubuwan da ta aikata a ƙasar Ukraine. Ya kake ganin wannan shawara, Alhaji
Barista? Wannan mafarki ne.
Ba zai taɓa yiwuwa
abun da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Rasha ta wuce inda ake tunani. Ba za su iya ba. Ina tabbatar maka Faransa munafukan mutane ne.
Haka.
In a ce za su iya yin wani abu, tunin da sun yi. Me suka taimaka ma Zelensky da shi? Babu.
Babu. Da duk tattakin da ya yi, ƙasashe kirgu ba.
ba za su Ba za su iya ba.
Turai.
In ban manta ba, lokacin da yaƙin Ukraine nan ya fara, ranar da ya fara, in ban manta ba, ina Najeriya lokacin, ina Kano. Akwai wa'anda ainihin wato a wannan lokacin ake ta musu akan irin wannan abubuwan. Nike gaya musu cewa Rasha nan da ta fara, mai tsaida ta sai dai Allah. Babu wata ƙasa a duniya nan da ta isa ta tsaida Rasha. Gashi yau Rasha ana tafiya shekara nawa, gashi yau sun samu nasara, sun samu nasara a kai.
Faransa. Amma kan al'amarin Ukraine, ka sanin kanka ne ko ƙasashe da yawa nahiyar Turai sun juya mata baya yanzu hakan nan.
Shine nake gaya maka ba, shine nake gaya maka, in ba su juya ma Ukraine baya ba, kai, Donald Trump ya ce Zelensky bai da godiyan Allah. A gaban duniya ya ce bai da godiyan Allah duk abin da suke mashi. To kaga me ake nufi kenan? Kaga yau wace ƙasa ce za ta tunkari Rasha ta yaƙi Rasha? In akwai, su yaƙe ta mana mu gani, ko su haɗa kai su yaƙe ta mana mu gani.
Babu. Alkawarin ma, babu. Abin nan, alkawarin ita ƙasar Jamus, ita ma ta yi alkawarin dama taimaka mata da makamai.
Babu.
Wata da watanni.
Sun yi wannan alkawuran da dama, ba za su iya ba ne, ba za su iya ba ne, ka gane ba, ba za su iya ba ne.
Wasa ake da hankalin
Zelensky kawai. Akwai munafunci. Zelensky nan sun mai da shi kamar me ake kira, kamar robo. Wannan su gora kan shi ta nan, wannan su gora kan shi ta nan.
Shi kuma Putin ya riga ya gane su, ya riga ya gane al'amarin su. To kaga duk abun da Rasha ta saka kai ko China ta saka kai a ciki, to wallahi ba yanzu baka ji maganan Donald Trump kawo hari a Najeriya, baka ji yanzu ta maganan tana yin sanyi ba, tana tafiya ba, domin Rasha ta gargaɗe shi akai, China ma ta gargaɗe shi akai. Rasha ta gargaɗe shi, ta yi kakkausan, ta ce kuma kar su keta haddin 'yancin ɗan adam, kan su keta hurumin ƙasa da ƙasa. Haka zalika China ma sun yi masu gargaɗi, kakkausan martani a kai. Yanzu ka je kwanan nan ka je Donald Trump ya ƙara magana akan maganar Najeriya? Ka gani ba? Shine matsalar ɗin. To Rasha lokacin su ne, ba wanda ya isa ko ba su isa ba, ba za su iya ba. To shi yasa yanzu don wai sun karɓe shi a Paris, waye waye, shirme ne kawai, ba abin da za su iya yi.
Godiya ta musamman Alhaji Yayi Barista da Musa da injiniya na sanar da mu lokaci yayi. Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu a daidai wannan lokaci, maza da mata. Sai gobe idan mai kowa mai kuma ya kai mu Talata, za mu sake zuwa da sabbin batutuwa ko sabbin labarai a shirin Mu Zagaye Duniya. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye da Musa da injiniya na yau da kullum. Godiya ta musamman ga wato ainihin mai gida, babban mai gidan Hausa Bakwai, Abdullahi Sadu, wanda a ƙarƙashin jagoranci muka gabatar da wannan shiri tare da Zakari Sadu mai kula da 'yan jaridu. Muke ce da ku mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci idan mai kowa mai kuma ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.